Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Alhaji Al-Mustapha ya koma ɗakin da Faris take, ya zauna a side bed ya yi tagumi da dukkanin hannun shi, yana kallon ta. Sai da bacci ya ɗebe ta, ya tashi a hankali ya bar ɗakin yana tafiya kamar yana tafiya a kan ruwa. Duk don kar ya tashe ta sai ka ce wata baby. A hankali ya buɗe ƙofar ya fice kafin ya ja mata ƙofar a hankali. Kicin ya wuce ya samu Larai ta yi tagumi, hawaye ya cika mata a ido. Sallama ya shiga bata sani ba don hankalinta ya yi nisa sosai. Ya kuma sallama da ƙarfi ta yi firgigit ta dawo hayyacinta. Miƙewa ta yi da sauri don ganin ubangidan nata a kicin. Sannu Alhaji. Ta faɗa muryarta na rawa ta durƙusa kaɗan. Me za a baka? Tana magana muryarta na rawa. Dan Alhaji ba ƙaramin kwarjini ne da shi ba. Ƙarasowa ciki ya ce, meye ma sunanki? Ƙoƙarin tunowa yake ya kasa. Larai ta faɗa kanta na ƙasa. Larai, me yasa kike zaune a kicin? Na gama aiki ne, ina jiran lokacin ɗora abincin dare ya yi ne sai in tashi in ɗora. Ba za ki zauna a falo ba sai kuma ki zauna a kicin? Ba na so, daga yau in kin gama aikinki sai ki zauna a wancan ƙaramin falon har lokacin wani aikin ya yi. Tana wasa da yatsun hannunta ta ce to insha Allahu. Ta dai faɗa ne kawai don ba za ta iya yi mishi musu ba. Amma zamanta a falon gidan nan lasisin cin mutunci ne daga Faris. Gara ta yi ta zamanta a kicin ɗin cikin mutunci. Ɗakin Princess za ki gyara min, ya faɗa yana ƙoƙarin juyawa. Me ya tuna kuma ya dawo, yawwa tunanin me kike yi? Jikinta ya fara rawa ta ce ba komai, no akwai mana. Ya zan ganki cikin damuwa ki ce min babu, ki gaya min to, ko menene? In matsalar daga gidan nan yake sai in yi wa tufkar hanci, kuma sai ki ce ba komai. Ta ɗaga kai kaɗan ta saci kallon shi, taraf suka haɗa ido da sauri ta mayar da kanta ƙasa tana ganin wautarta na kallon shi. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, dama yarana ne aka koma makaranta. Sai kuma ta yi shiru. Ina sauraron ki. Ya faɗa, ban da kuɗin makaranta ne, kuma kayan makarantarsu duk ya yayyage. Ya jinjina lamarin ya ce ina zuwa. Ɗakin Hajiya Amina ya shiga don kar ya tashi Faris. Tana zaune ta yi tagumi ya tsaki ya ce ba abin da kika iya sai saka wa kanki damuwa. Yanzu me aka yi da za ki shige ɗaki ki zabga uban tagumi? Allah ya kyauta. Ya buɗe wani durowa ya ɗauki 50,000 ya fita. Hajiya Amina ta ce damuwa ya zama dole ba za ka taɓa ganewa ba. Ta mayar da taguminta tare da faɗawa wani tunanin da ya fi na farko. Kicin ya koma ya ga Larai ta fito da kayan share-share tana ganin shi ta ajiye su a ƙasa ta durƙusa kaɗan. Kuɗin ya miƙa mata ya juya, ta tsaya da kuɗi saroro tana juya su a hannu. Da sauri ta buɗe tsohuwar jakar da ta jefa a ciki ta buɗe durowa ɗin kicin ta ɓoye jakar a ciki jikinta har rawa yake don ganin yawan kuɗin. Ɗakin Faris ta je ta gyara tsaf hatta gadon sai da ta ɗaga ta sharo tare da mopping. Ta wanke toilet sannan ta feshe ɗakin gabaki ɗaya da turare kafin ta koma kicin. Ɗakin Hajiya Amina ya koma, bakin gadon ya zauna suna fuskantar juna. Ta kalle shi ta mayar da kai ƙasa ba tare da ta sauke tagumin da ta yi ba. Tausayi ta bashi har ya ɗan sauke fushin da ya zo da shi don ita Hajiya. Ya ɗan sauke fushin da ya zo da ita, Hajiya, ina son magana da ke. Ya faɗa fuskar shi ba walwala. Ta ɗaga kai ta mayar da hankalinta wajen shi ba tare da ta ce mishi komai ba. Bai damu da hakan ba ya ce fi sabilillahi meye damuwarki? Ni ko nake da damuwa kuma ka san shi. Kin ga Hajiya, wannan ba damuwa ba ne don ke kika ɗaura wa kanki. Kin takura wa kanki, kin kasa walwala tsabagen rashin godiyar Allah. Yanzu me aka miki da kika zo kika zauna kika yi tagumi sai ka ce wacce ake musgunawa. Ba za ka gane ba ne ko da na gaya maka, ta faɗa tana kallon shi cikin ido. Ina zan gane ga gidahumi wanda baya gane abu. Ta ɗago kai da sauri ta ce me ya kawo zancen nan? Allah ya baka haƙuri ba abin da nake nufi ba kenan. Whatever, ya faɗa ya ci gaba da cewa yaya muka yi da ke ɗazun? Ban ce a kai Princess asibiti ba. Abin mamaki sai na zo na same ki a ɗakin ki hankali kwance. ‘Yarki tana zaune a falo ko a jikinku. Me yasa kike yin hakan ne? Ga shi har kin nuna wa ‘ya'yanki Princess ba ta cikin ranki.
I'm not happy da abin da kika yi Hajiya. Me Farida ta yi miki? Alƙawarin da na baki kin kasa ɗauka. Ki riƙe ta ki lura da ita shine kika gaza? Haba Hajiya, ba halinki ba ne ba. Ban san ki da hakan ba. Me Princess ta yi miki, gaya min don Allah. Hajiya Amina wasu zafafan hawaye suka fara fareti a fuskarta ta ce, "Why are you always blaming me? Me kake so in yi a rayuwata don in burge ka? Da ka same ni a ɗakinka, ka damu ka tambaye ni abin da ya faru? Kawai kai a maka yanda kake so. Baka damu ka ji dalilin mutum ba, in dai akan Farida ne. To sai hankalinka ya kwance. To sai hankalinka ya kwanta." Malam Idi ta zubarwa ƙura don za su taimaka su saka ta a mota. Fa'iza kuma tana fushi ta kira lambar ka ka ƙi ɗagawa. Daga baya kana ɗagawa kawo faɗa kan ta kira ka. In Farida ce kuma ba ka mata haka. Ka ji dalilin mu, meye yanzu to? Ya yi shiru kaɗan ya ce duk da haka sai a bar ta da ciwo a jiki, sai Malam Bello ya saka muku hannu. Sai Malam Bello ai ya saka muku hannu, amma a ce komai in wanda ya shafi Princess ne sai na zo na yi, in kuma bana nan sai ku bar ta ta mutu kenan. Allah ya sani kina baƙanta min akan 'yar da kika haifa. Look Alhaji, ya isa haka. Abin ya ishe ni, Farida. Akan Farida ba ni da kwanciyar hankali da mijina, akan ta komai na yi mata ba ka gani. Me kake son in yi? Yanzu yaran cikinka sun kasa samun kulawa a dalilinta. Babu yaron da kake kallo a matsayin 'ya'yanka sai ita da take babbar su. Ƙananun kuma ko oho kenan ko bana. Ƙananun kuma ko oho kenan. Ba na samun wani kulawa a matsayina na matarka sam. When last muka zauna muka yi hira mai daɗi na fahimtar juna kamar yadda muka saba? You are really making a great mistake da gaba zai zama late ka gyara. Kana saka hatred mai girma tsakanin 'ya'yanka. Ga shi ka kasa fahimta, da na yi magana sai ka canza min zance. Wai ka fi ni son Farida ne ko yaya? Please ka bar ni in ji da guda ɗaya kar abin ya min yawa. Ta kwanta a kan gadon tana kuka a hankali. Shiru yayi yana tuna maganganun da ta gaya mishi, ya san hakan ne amma ba zai iya taimaka mata ba. Allah ya ɗora mishi son Farida da son kyautata mata. Ba ya ƙaunar ganin ɓacin ranta amma ya ya iya? Jiki a sanyaye ya miƙe ya samu Fa'iza a inda ya bar ta, sai dai yanzu ta kwanta a kujera. Ta ƙudindine ta zuba wa silin ido tana son gano wani abu. Ta rasa daga ina za ta fara. Ya zauna kusa da ita ya shafa mata goshi ya mayar da gashin da ya zubo mata a fuska. Ta lumshe ido tana mai jin daɗin hakan, yaushe rabon da ya nuna mata kulawa haka. Ta miƙe zaune tana kallon shi, Fa'iza ya kira sunanta a hankali yana riƙe da babban yatsan ƙafarta. Yana ja a hankali. Bai jira amsar ta ba ya ce, "Who hurt my baby? Ki yi haƙuri da ni, kin ji? In abin da ku ta gaya min ne kike tunani ba haka ba ne ba, dukkanku ina son ku, ni na haife ku. Waye zai haifi ɗa ya ce baya so?" Ya lankwaɓe kai abin tausayi. Fa'iza ta san yana son sa amma son Farida daban ne a zuciyar shi. Tunda baya iya ɓoyewa amma haka ta yi haƙuri ta bar maganar a haka. Dan mahaifin nata ya ba ta tausayi ta ce, "It is okay Dad, na fahimce ka. Sai dai ya kamata ka daure ka dinga ɓoyewa don a zauna lafiya. Kuma kar baƙin ciki ya shiga tsakaninmu, dole akwai wanda ya fi soyuwa a zuciyar iyaye. Amma ka daure ka bar shi a zuciyarka." Ya yi shiru yana ganin wautar shi, can ya nisa ya ce, "Insha Allahu zan yi ƙoƙari. Na gode da wannan shawarar da kika bani, ina son ku duka." Alhaji Mudassir da Abdulkadir suna zaune a tsakiyar kafet suna cin abinci a kwano ɗaya suna taɓa hira sama-sama. Sai da suka gama suka koma kan kujera Alhaji Mudassir ya ce, "Abdul." Kai ya ɗago ya zuba wa mahaifin shi ido kafin ya ce, "Na'am. Ina abokina da muka je gidan shi ɗazun? Alhaji Almustapha?" ya tambaya. "Eh shi. Ɗazun mun yi magana da shi akan za mu haɗa auren zumunci da shi." Ya zama Abdulkadir yana sauraron mahaifin nashi praying Allah ya sa ba shi za a ce an ba wa mata ba. Yana sha'awar neman mata da kanshi, yarinya mai kunya da nutsuwa. Baya sha'awar auren 'yar masu kuɗi don a cewar shi ba su da tarbiyya. Alhaji Mudassir ya ci gaba, akwai 'yar wajen shi Farida wacce ba ta da lafiya muka je gaishe ta. Yarinyar tana da kyau sosai duk da ban ganta ba amma ana yabon kyawunta. Shi ne na ce ya ba ni ita in haɗa ku auren zumunci. Mu yi kara. Me ka gani?
Gaban Abdulkadir ya fara bugawa, ya jima kaɗan kafin ya ce, "Daddy, duk yadda kai is okay. Ba ni da wani zaɓi tun da ban da wata a ƙasa da na tsayar, kuma na ga ɗayar ba laifi, tana da nutsuwa. Allah ya sa ita ma hakan take." Alhaji ya ce, "Ai yaran gidan suna da nutsuwa sosai, na san ta fi wacce ta gaishe mu insha Allahu. Ka yi ƙoƙari ka je ku fahimci juna kafin mu shiga cikin maganar. Allah ya maka albarka." Amin ya amsa, ji yake kamar ya fashe da ihu, sai dai baya son nuna wa mahaifinsa. Hakan ya daure. A hakan suka taɓa hira akan auren kafin yawa Alhaji Salama ya shiga gefen shi. Ko da ya kwanta, maimakon ya yi tunanin zancen auren shi, sai haushi da takaicin yarinyar da ta sa ya yi missing flight. Shi ne ya mamaye zuciyar shi. Ya dinga hasko fuskarta yana takaicin me yasa bai ɓalla ta ba. Da ya sani dukan shan gishiri ya mata, in ya so ya ga abin da ta taka, ya ga uban da ya ɗaure mata gindi. Tsaki ya ja tare da ciza leɓɓan shi, duk duniya ba wacce ya tsana kamar ta. In aka ce ga bindiga ya harbe ta tsaf zai iya. Har bacci ya ɗebe shi yana tuna ta. Washe gari da safe Fatima ta biyo gidansu kafin ta wuce makaranta. Bayan sun gaisa da 'yan gidan ta wuce ɗakin Faris. Gani yadda fuskar Faris ya dawo ya ba ta dariya sosai, sai dai babu halin yin dariyar don sanin hali. Sai ta gimtse dariyarta. Bayan sun gaisa take tambayar ta ya ta ƙara ji da jiki. Faris bata amsa ba, ta yi banza da ita. Fatima ta ce, "Ban taɓa ganin gaye mai ƙarfin hali irin na jiyan nan ba. Kowa shakkar shi yake yi amma har ya iya ɗaga hannu. Kowa shakkar ki yake yi amma har ya iya ɗaga hannu ya mare ki. Jiya da tunanin shi na kwana." Faris ta ciza leɓɓanta ta ce, "Fati, gayen nan ya gama da ni wallahi, ya ci min mutuncin da ba a taɓa ci min ba. Tunda nake ko mahaifina bai taɓa marina a fuska ba, sai wani banza ɗan iska." Ta yi kwafa ta shafa fuskarta ta ce, "This precious face ba zai daki banza ba, sai na rama, zai gane waye daka. Sai ya yi da na sani. Sai na nemo shi ko uban waye ne shi kuwa. Zan nuna mishi na fi shi rashin mutunci." Fatima ta yi shiru na ɗan lokaci kafin ta ce, "Kin san Allah ni kuwa burge ni. Da a ce zai ce yana so na, da na more. Dan gayen fa ya haɗu over." Da sauri Faris ta watsa mata harara ta ce, "Ashe kuwa da mun raba jiha da ke, don tsakanina da ke ko a hanya ki rasa wanda za ki so sai babban enemy na, ni fa mai son shi. Mai son shi ma fa na tsane shi." Shiru Fatima ta yi tana kuma jin son gayen na shiga duk gaɓoɓin jikinta. Faris ta ce, "Wannan fuskar tawa ko ƙuda ne ya taɓa shi, he deserve to die. Dan kashe shi zan yi in na samu hali, bare wani ƙaton banza ya dage ya wanka min mari har sau biyu a gaban mutane." Ta rintse ido tare da cije leɓɓa ta ce, "Ya gama tsinka ni a garin Kano, yanzu maganan nan I'm sure ya gama baza gari. Ki ga wani banza talaka mara amfani ya samu mind ɗin mari na don ya ga ɗan iskan nan ya mare ni. Da a garin nan duk wanda na ga dama nake, da a garin nan duk wanda na ga dama nake takawa, ba wanda ya taɓa ɗaga min yatsa, rana tsaka ya zo ya zubar min da wannan ƙimar. Ki ji fa maganar da suke yi kafin mu bar wajen." Sai ga hawaye ya fara gudu a fuskarta. Fatima ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata. Bari in tafi makaranta, kin san mugun ɗan rainin wayon nan ne zai shigo mana da safe." Farida ta ja tsaki ta ce, "Shi ma da nashi kalar wulaƙancin, sai na gyara mishi zama. Shi ma ina komawa makaranta na ga alamar ya raina ni don bai san wace ce ni ba kuma bai san waye ubana a garin Kano ba." Gaskiya ban yarda akwai real love ba. Kawai in ka samu sarari ka samu dama ka dama, amma zancen soyayya, soyayyar gaskiya a wannan zamanin ƙarya ce. Ɗaya daga cikin ma'aikatan haɗaɗɗen park ɗin ya faɗa. Dukkan su huɗun sanye suke da uniform kala guda, an rubuta sunan kowannensu a gaban rigar tare da sunan park ɗin. Ɗaya a cikinsu ya ce, "Ai kuwa akwai soyayyar gaskiya wacce tafiyarta ke da mugun tsayi. Za ka ga ba kuɗi ba ko wani abin duniya da zai iya canza ta. Ni nan shaida ne, tafiyar so akwai daɗi mara misaltuwa. Soyayya na gaskiya yana nan sai dai in baka samu ba. Duk da yana da wuya a wannan zamanin, an fi yin soyayya don abin duniya. Ƙyale-ƙyale da kyau, irin wannan soyayyar ba ta ɗorewa." Wanda ya fara magana ya ce, "Kai ma ashe kana da shirme, a gidan wa ka taɓa ganin wannan tafiyar? A ina ka taɓa jin wani tsayin hanyar soyayya? Wai meye ma ita kanta soyayya? Menene tsayin hanyar so? Da alama baka san me kake faɗa ba. Ba wani soyayya da kuɗi ko abin duniya ba zai iya siya ba.
Soyayyar banza a kan ₦100,000 sai in siyar da su har abada. Kai ko da matata ce aka taya min, na ga akwai riba sayar da ita zan yi. Son banza son wofi, in ita ce ta samu wannan damar tuni za ta sayar da banza ta fantama. Tun ɗazun kun damu mutane da zancen soyayya, soyayyar gaskiya. Ya ja tsaki. Tunda suka fara musun su ya fi su ɗaukaka abin magana yake har ga Allah bai yarda true love yana existing a wannan zamanin ba. Ɗaya a cikinsu da tunda suka fara musun bai saka musu baki ba ya zabga uban tagumi yana kallon su. Minti zuwa minti yana sakin murmushi da alama ya yi nisa a tunani. Ya numfasa sa'an nan ya ce soyayya tafiya ce mai tsayi wanda ba a san inda za ta je ba, tana iya tsayawa a kan hanya wanda daga wannan lokacin soyayya ta tsaya ta tsaya kenan. Shi kenan sai a ga masoya sun rabu. Wasu a san dalilin su, wasu kuma ba a samu. Wasu kuma ba a samu. Amma soyayyar da ta juyo baya ta dawo wurin masu son juna, wannan kam mummunar soyayya ce babu komai a cikinta sai tasku da cin mutunci. Daga ƙarshe ba za a yi rabuwar arziki ba. Soyayyar gaskiya da ɗaukaka ita ce wacce ta kai masoyan har izuwa aure. Ita ce wacce daga lokacin duk inda kuka je za ta bi ku a baya. A lokacin da ya kawo nan a zancen A lokacin da ya kawo nan a zancen shi sai ya haɗiyi yawu da ƙarfi, hawaye ya fara zubowa daga idon shi. Wanda ya fi zaƙewa a maganar ya ce, Dini, lafiya kuwa? Daga hira ka fara hawaye ni ban ma fahimci inda zancen naka ya nufa ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.